Zamanin fa Buhari, minista fa, wani minista ɗan arewa musulmi ya je ya ɗauko mana jirgi na haya, aka masa fenti, aka kawo shi nan, aka watsa masa ruwa, aka ce ai Nigerian Air, aka yi tun da ya tashi bai raba yau. Ana gani renin haya haka, ka je ka ɗauko mana jirgin wasu ka mai fenti, tun da ya tashi bai dawo ba har yau, kuma dukiyar an fitar an cinye. Allah ya sa wallahi ko musulmi ba, musulmi ɗan arewa. Wani fa minista fa shi ma dai zamanin Buhari aka ba shi ministan lantarki, ya ce tun da na zo na je na cika wajen ma ko sharewa ba ba, ba a share ba. Aka ce to kai ɗin je ka share, ka share kai ɗin ka yi Taraba. Shi ma ya share komi ba shi ma.
Ko Juma'a na wani abokin su ne zai je, za mu je masallaci, abokanan suka kira. Yaya, wai za su je su nuna kuɗin su wa, ko shi ministan wa Kuje, na ce Allah ya sauke ku lafiya. Ina za ka yi sallar Juma'a? Ya ce wataƙila Kuje za su yi. Ce Allah ya kai mu.
Allah ya kiyaye hanyar je.
Kamalan a da ne ake
Ya sauka.
Mai laifi ake kyamar shi. Amma yanzu zamanin nan, Allah ne ya kyauta. Mai laifin da ke da kuɗi ba a kyamar sa.
A babu.
Ya kamata a ce in wannan ɓarawo ne aka san eh wannan ɓarawo ne, maganar ma a riƙa ziyartar shi ko a mu'amalance shi ma ba su
To ai mu yanzu nan mutum ma zai gama sata sai ya zo sarkin ku sai ya ba shi sarauta.
Kar ma ka kai da nisa.
Dan iyan wane ko wani waye waye ɗin wane sai mai ye a mai rawani.
Yanzu ga ciwon safi shugaban ƙasa. Ba same shi a scandal ba, amma kaga shugaban ƙasa ya wanke shi.
Ya mana. To. Wallahi shi yasa nake gaya ma ƴan uwanmu talakawa, wallahi tallahi kar ka yadda ka yi bibabu wallahi don ubanka. Kana talaka, ka mutu, ka mutu ka tafi wuta. Cuce ka, sun cinye maka kuɗi, ba ilimi, ba NEPA, ba tsaro, ba magani a asibiti, babu komai. Ka mutu ka tafi wuta. Wa an Tamim anna Umara laqiya Aba Ubaidata fasafahahu faqabbala yadahu wa tanahhaya yabkiyani. Tamim ya ce ya Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya haɗu da Abu Ubaida wataran radiyallahu anhu shi ma, sai suka yi musafaha. Sayyidina Umar ya yi kisan ɗin hannun Abu Ubaida, suka koma gefe suna kuka. Saboda kukan ƙauna da kukan kowa ya ga ɗan uwansa mai mutumin kirki. Allah ƙara musu yadda. Faƙala Umar, sai Umar ce to qad qultu lakum, shi yasa na gaya muku ni a cika mini gida da irin waɗannan mutanen ya fi min alheri da a cika min gidan da zinare ko dirhami ko johari. Kuma wannan shi zai nuna ka yi aboki na alheri na kirki ya fi kuɗi amfani. Ka yi rayuwa da mutanen kirki ya fi dukiya amfani. Shi Umar da yake mulki yake so ya yi mai kyau, sai yake neman mutane amintattu wanda za su taya shi aiki.